Komai nisan jefa ƙasa zai dawowa. Komai nisan jefa ƙasa zai dawowa. Ina ta rayuwa mai ɗauke da damuwa. Ga kishin ruwa, abinci masai na yi garuwa. Me ke faruwa? Me ke faruwa? Duka rashin uwa ne ya sani cikin ɗimuwa. Ga kishiyar uwa guya babba marar tausayi. Zafi cikin sanyi za ta tada ni kowanne yanayi. Sannan ba ta sona kuma kullum sai ta yi buguna. Wata rana ba mahanan ki sani shi Allah yana nan. Sabi na gun sarrafa gwani na sarkin iyawa. Sarkin adalci kenan ya fi kowa ƙwarewa. Komai nisa, nisan jifa, ƙasa zan dawo, ƙasa zan dawo.
A gaskiya ina cikin damuwa.
Komai nisan
Don wallahi har da ke ina cikin ƴan lukutar damuwa, na rantse da girman Allah.
To, wai wace matsala ce kuma?
Jiya ta gudu daga gidan Hajiya. Kin ga kuma muna cikin babban tashin hankali.
Ta gudu? Ta je ina to?
Komai nisan jefa.
Saboda ta ƙi tafi wani alhaji. Hajiya ta ce wallahi azimu sai an biya ta kuɗinta idan har ba a ganta ba. Kin ga ko ina cikin siririyar damuwa.
Sai an biya ta kuɗinta? Jar ubancan. Ina za mu nemo wannan kuɗi? Ni na cinye nawa.
A dole ki nemo. Ni za a ji a saka na cikin siririyar matsala? Taɓa.
Wazan riƙe, wazan yi kamawa.
Ha, wannan kaza akwai fitinanniyan kaza. As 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 as.
Sani ina.
Yawwa, a Sabira.
Na'am ina. Na Ina so in je gidan su DJ ne a haɗa da ita a waya mu gaisa.
Kin fito? Allah sarki. To dan Allah ki gaishe su.
To za su ji ina.
Yawwa. Yawwa. A dawo lafiya.
To Allah ya sa.
Sarki. Sabo turken wawa. Sarki.
Wai wannan matar ta sha giyar wake ne da ta ce a maido mata da kuɗinta? To ni kuma ta et fa.
Asiya, me fatan a samu Dija kuma ta miƙa wuya. Baki san matsalar da nake hangowa ba.
Matsala? Wace irin matsala?
Matsaloli kuwa idan har Hajiya Abu bata samu Dija ba, to wallahi za mu kasance cikin barazana a gurinta. Dan na san magajiya wallahi akan kuɗi ba ta da mutunci kwata-kwata ita a rayuwarta.
Me? Ai billahi lazi bata kai ni rashin mutunci ba. Ni kin san me nake yi? Yaya nake tafi da rayuwata akan kuɗi? Ni ma ba abin da ba zan iya ba wallahi.
A'a wallahi ban sani ba. Amma gaskiya ba za ki taɓa kama kafar magajiya ba. Ta fi ki rashin mutunci akan kuɗi. Saboda ita akan kuɗi wallahi babu irin abin da ba za ta aikata ba. Shi yasa wallahi nake fatan a samu Dija. Domin idan har ba a same ta ba, matsala ta biyu ce za ta biyo. Hatta fi ta farko. Matsala ta biyu ita ce idan har Dija ta kai kanta gurin 'yan sanda. Kuma idan aka yi rashin sa'a 'yan sandan na kirki ne. To daga ni har ke wallahi kashin mu ya bushe. Dan za ta iya ce musu sai da ita muka yi. Kuma Hasiya, kin san hukuncin masu safarar mutane.
Kuma menene ne ƙarshe ƙarshe.
Sannu baba.
Yawwa.
Komai nisa ni jifa. Komai nisan jifa. Komai nisan jifa.
Wai menene yanzu kuma dan Allah Jibrin? Bacci ma ba za ka bar ni yi ba. Jiya ban kwana a gidan nan ba, na barka. Na tafi na kwana a wani waje. Ba za ka bar ni in huta ba?
Wallahi ba zan iya barin ka ba ka huta Safiyanu, alhali ka jefa rayuwar wannan yarinya cikin haɗari. Safiyanu, ina so ka sani, wallahi idan ka bari wannan yarinyar ta cutu, Allah ba zai barka ba.
Kai ne Allah ba zai barka ba.
Da ka ɗauko ƙaramar yarinya ba muharramarka ba ka aje ta a wannan gidan. Wa ya sani ma ko abin da ke ƙarƙashin zuciyarka, ƙoƙari kake ka lalata rayuwarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Safiyanu, ka san abin da kake faɗa kuwa? Me yasa kake so ka yi amfani da reverse psychology? Kai da kanka ka sani ba manufata in cutar da wannan yarinyar ba, manufata na taimaki rayuwarta ne. Safiyanu, kaddara na cutar da wannan yarinyar, me riba ta idan na cutar da ita? Bayan ni ma namiji ne, wata ran zan yi aure, zan haifa, ba zan so a yi wa 'yata abin da za a yi wa 'yar wani ba.
To na ji sarkin tauhidi. Ni dai dan Allah yanzu ka bar ni in yi bacci. Na gaji da magana yarinyar nan.
Gaskiya Safiyanu baka da imani, baka da tausayi Safiyanu. Ya ina maka maganan halin da yarinya za ta faɗa kana mun maganar cewa wai na barka kai bacci.
Kai. Oh my God. Kai. Wallahi ka dame ni da magana yarinyar nan. Ka dame ni da shi. Na gaya ma ban san inda take ba. Me yasa kake tirsasa ni? Ban san inda take ba. Na gaji da magana yarinyar nan ni wallahi.
Ya za a yi ne yadda da kai Safiyanu?
Ya furta kalma mai ɗaci, kukan kurciya jawabi daga zuci.
Safiyanu.
Rabbi halaliya muke so ga abinci, kai mana kariya da aikin ganganci. Kar hannu ya ce sai ya toni muruci. Rabbi tsare ni kar ka bar ni da mummuna.
Komai nisan jefa ƙasa zai dawowa. Komai nisan jefa ƙasa zai dawowa.
Safiyanu. Safiyanu.
Ina ta rayuwa mai ɗauke da damuwa. Ga kishin ruwa abinci masu na yi garuwa. Me ke faruwa?
Banza aikin
Me ke faruwa? Duka rashin uwa ne ya sani cikin ɗimuwa. Ga kishiyar uwa Ya babba marar tausayi.
Dija.
Zafi cikin sanyi za ta tada ni ko wanne yanayi. Sannan ba ta so.
Lafiya na ga Sabira a ta fita a firgice?
Eh, daga nan take wuri na ta zo.
To ai na ganta a firgice ne, lafiya dai ko?
Eh, lafiya kalau, cewa ta wai ta daɗe bata ga kawarta ba shine ta zo tana kewarta.
Kai. To ai nan takaici ai ba ita kaɗai take cikin sa ba, mu ma a cikin sa muke. A Laraba?
Na'am.
Har yanzu kina nan kina hira baki kai cajin wayan nan ba, ina fa buƙatar namban nan.
To, ka san a nan ƙauyen babu cajan ne, sai na fita titi na je na siya cajan ko kuma in bayar da caja kawai a yi caja mini. In ya so sai in abin nan. Allah.
Da Allah ki hanzarta da Allah.
Insha Allah.
Eh, ai insha Allah za ta je ta kai.
To madalla.
To shikenan, to sai an jima.
Yawwa, to sai an jima.
To sai an jima to.
Allah ba mu alheri.
Kin To shikenan.
Sai kin ji ni.
To shi eh.
San da zuwa.
Wai Hasiya me yake damun ki ne?
A'a ba komai ai saboda kaga cewa ne mata ta gaida gida.
Allah na nan.
Don Allah ka yi haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri.
Dakata, dakata Dija. Dakata. Ki adana duk abin da kike so ki faɗa min. Yanzu ni na fi ƙaunar ki ci wannan abincin. Idan kika gama alabashi duk abin da za ki bani labari a kansa sai ki bani.
Sabira! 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 Me ya faru? Kin ga mu zauna, mu zauna. Zo, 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 Sabira. Sabira. Kin ga in shiru ki gaya mu me ke faruwa?
Ina ce karuwanci aka kai Dija ba aiki ba. Ashe ba Asiya karuwanci ta tura ta.
Kin ga waye gaya miki?
Wallahi da kunnuwa na naji.
Anya kin ji daidai kuwa?
Na ji daidai ita da Baba Laraba na ji suna taɗin yanzu haka ma Dija ta gudu. Ba san inda take ba.
Ta yaya za ta tura ta karuwanci? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayyo Allah Dija. Wayyo Allah na.
Haka kuma Hasiya ta yi. Yarinya mareniyar Allah ta tura ta karuwanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina kika je, Dija?
Ka yi haƙuri.
Ba haƙuri nake so ki bani ba. So nake ki faɗa min ina kika je. Nake ta neman ki na rasa inda zan same ki. Kin ko san halin da na shiga? Har abokina na zarga da ɓacewarki.
Komai nisan jefa.
Ka yi haƙuri, na jefa ka a cikin wani hali. Na tafi ban san inda zan je ba, amma ina gudun kar abin da na guda daga can gidan ya same ni a nan.
Komai nisa.
Dija, me kike zargi zai same ki a nan? Kina tunanin ni ma zan cutar da ke ne ko na lalata miki rayuwa?
Nisan jifa.
A'a, ko ɗaya ba na zargin ka da haka. Domin na ji ta yadda ka guje wa tayin da abokinka ya rinƙa yi maka. Kawai dai na tafi ne, saboda ina gudun kar in sa ka a cikin wani hali. Yayin da abokinka ya afka min ya lalata min rayuwa.
Nisan jifa.
Amma da na tafi na ci karo da abubuwa da yawa. Da ƙarshe na gane bani da wata mafaka sai nan.
Komai nisa.
A'a Dija, mafakar mu gaba ɗaya tana gurin Allah. Allah shi ke kare bayansa a duk kuma inda suke. Allah shi zai kare ni, haka zalika shi zai kare ki.
Nisan jifa.
Haka ne, amma ni ba na jin natsuwa sai in ina tare da kai.
Komai nisan jifa, komai nisan jifa.
Dija, ya aka yi kika haɗu da waɗannan mutanen da suke so su lalata miki rayuwa?
Ni ma ban sani ba. Iya abin da na sani kawai an ce an nemo min aiki a birni, sannan kuma zan ci gaba da karatuna. Ban san cewa wannan rayuwar suke so su jefa ni ba.
Komai nisan jifa.
Amma wa ya kawo ki birni?
Ƙawar babata ce.
Komai nisan jifa ƙasa zai da.
Ƙawar babarki.
Ina ta rayuwa mai ɗauke da damuwa. Ga kishin ruwa abinci masai na yi garuwa. Me ke faruwa?
Yanzu ina ya zami?
Sabira, ai ya zama dole mu sanar ma Malam Kamilu. Ya san abin da yake ciki.
Gaskiya.
Amma me yasa Hasiya za ta yi haka? Me yasa za ta ɗauki ‘ya daga gaban ubanta ta tura ta karuwanci?
Ba komai, komai
Kai, kai Hasiya.
Inna daman Baba Asiya ba ta son Dija.
Tabbas.
Ba ta ɗauke ta a matsayin ‘ya ba. Kullum cikin bauta take mata a wannan gida.
Komai mai wuce.
Tabbas, domin ta ɗauki tsanan da ta yi ma uwarta ta ɗora ma wannan yarinyar. Shi isa da ya sa ta ɗauke ta ta kai ta karuwanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da sarki Dija. Ai, mutane. Babu tsoron Allah a zuciya. Allah ya tsallakar da ita.
Amin inna. Amin ya Allah.
Kin ga ki haƙuri.
Ina ta
Yo Allah.
Ina ta ja kamar ba za na koma ba. Zan
Kai.
Wa zan yi kamawa, ina san ma. Komai nisan jifa, komai nisan jifa.
Yawwa ma Rabiu. Na'am. A kafe ɗin da kake da shi, wanne ne mai sa ƙarfi da kuzari?
Shine Rizoli Cafe. Ina da Rizoli Cafe Creamer.
Kuma ina da normal Rizoli Cafe, ka gan shi. Shi ke sa kuzari da kuma karsashi.
Shi na fi buƙata. Zuba mun kofi ɗaya a leda.
An gama. Rizoli Cafe, ɗaya tamkar da goma don wartsakewa, kuzari da kuma motsa.
Ne naku Abubakar Muhammad Sadiq, wanda aka fi shana Sadiq Pharmacy, mai cibiyar nan Gamji Islamic and Herbal Drugs Nigeria Limited. Wannan cibiya na ba da maganin ciwon suga wanda aka fi shana da diabetes ko hawan jini wanda aka fi shana da hypertension wanda yake shanye gefen jikin mutum. Sannan muna ba da maganin ciwon hanta wanda aka fi shana da hepatitis B ko C ko D ko E. Sannan muna ba da maganin kidney, irin kidney infection ko kidney stone ko kidney inflammation, shine ciwon koda. Sannan muna ba da maganin abin da ya shafi HIV, wanda wasu ke ganin cewa ba shi da magani, shi ma yana da magani, da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma anzalallahu min da illa anzalahu shifa. Kai hatta sihiri muna ba da maganin shi, kai hatta wannan matsala da yake hana aure, AS da AS, muna ba da maganin shi kuma yana canjawa ya koma AA, a yi aure bi izin ta'ala, da dai sauran mugayen cutuka wanda lokaci ba zai bar mu ambace su ba. Wannan shine lambobin da za a same mu ko da yaushe in an kira ko a WhatsApp, insha Allah kuma magani zai samu mutum a duk inda yake a faɗin duniya.
The great Nigerian student! I want to hear! I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! I want to talk!
Selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Doro Soap mana.
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Doro Soap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Doro Soap. Doro Soap kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap, ba mu da na biyu.
Matasa su ne ginshiƙin al'umma a kowane ƙarni da kuma kowane zamani.
Honorable Bashir Hashim Tsano tsayayyen jagora ne kuma wakili ne na fita kunya.
Mu mata iyaye ne, mu ya kamata mu fara faɗin nagartar shugaba.
Zurmi da Shinkafi, lokaci yayi da ya kamata mu waye mu san waye shugabanmu.
Mun san yadda halin da noma yake a yankinmu.
A don haka muke kira gare ka da ka yadda ka fito takarar ɗan majalisa mai wakiltar Zurmi da kuma Shinkafi.
Honorable Bashir Hashim Tsano wakili ne na fita kunya.
Shi yasa muka yi tankaɗe da rairaya, muka zaɓi nagartacce, muka zaɓi jajirtacce, muka kuma koma cikin sahun matasa saboda da su ake dafa-dafa.
Don ƙasa ta kai tudun na tsira.
Wakilin da zai tsaya akan al'ummarsa.
Honorable Bashir Hashim ɗaya ne tilo.
Kuma tsayayyen jagora ne.
Zurmi da Shinkafi muna da buƙatar mai fikira, mai ilimi, wanda hankalin shi ya zo daidai da zamani, da zai magance mana matsalar tsaro, ya kawo mana kiwon lafiya, ya saisaita ilimi a yankinmu.
Wakilin da zai iya tashi ya faɗi matsalolin al'ummarsa, ba wakilin da zai gum ya shiru ya kau da ido ba.
Honorable Bashir Hashim Tsano matashi ne kuma na matasa.
Bashir Hashim Tsano, kai ka cancanci wannan yabo.
Domin shi ɗin tsayayyen jagora ne.
A kai guda a an so goma. Don kai ne za ka ba mu damar yin noma a yankinmu.
Me yasa mahaifiyarki za ta ɗauko ki ta kawo ki cikin wannan rayuwar kamar ba ita ta haife ki ba?
Ba ita ta haife ni ba. Mahaifiyata ta rasu shekaru 2 da suka wuce. Tun daga wannan lokacin na gaji tsanar da Inna Asiya ta yi wa mahaifiyata. Salamu alaikum.
Ya na ga kin dawo kin to kamar wanda kwai ya fashewa a ciki. Ba dai cewa za ki yi min kin gaji ba.
Akwai gajiyar ma. Amma yunwa nake ji. Tun safe ban sa komai a cikina ba, shi yasa na zo ki ban abun karin kumallo, idan na ci sai in ci gaba da ɗiban ruwa.
To ban kwasa da ke ba.
Komai nisan jifa
Eh, ban kwasa da ke ba.
Yanzu babu rabona a cikin abincin karin kumallon?
Eh, babu. Ko dole ne?
Amma bai kamata a ce babu kaso na a cikin abin karin kumallon ba.
To dole ne? Ko wajibi ne? Ai ba hakina ba ne da in baki abinci ba, ko in kwasa da ke ba. Idan kina son a kwasa miki, sai ki bi uwarki lahira. Ita ke kika zama mata dole, amma ba ni ba. Ki bi ta sai ta kwasa miki, amma a nan babu.
Da ni ko wanne yanayi sannan ba ta so na.
Sai ta dinga wani sumi sumi, tana wani sumimi sumimi kamar mutuniyar arziki.
Ummata. A tunanina idan zaki ambaci Umma sai dai in addu'a zaki mata.
Addu'a? Ni ce zan mata addu'a? Ke ma kin san wanda zai mata addu'a. Ai idan na tashi addu'a, addu'a sharri zan mata. Wani irin rugun ne ba ta min a cikin gidan nan ba. Ai ba ni ya kamata in mata addu'a ba, ke ce ya kamata ki mata addu'a. Akan me zan mata kishiya addu'a? Ko kin mance zaman da muka yi da ita ne? Oh, wato ke mai uwa. Ta haifu ta tafi ta ba baya da ƙura. Ta bar wanda za ta tare mata. To daga ke har ita har uban naki ba bakin komai kuke a guri na ba wallahi. Me ne kika kura min ido? Ko zaki da kenin ne zaki rama mata? Zaki tashi ko kuwa? Tana sumi-sumi. Macijin kaikayi sari ka noke. Mugun abun uwa ta yana jikinta. An mutu an ban man jalala.
Komai nisan jifa ai
Haka za ku kare. Munafuka.
A'a. Kuka me kike haka?
Tabbas Abba, na yi rashin mahaifiya.
Ba ke kaɗai kika yi rashin mahaifiya ba. Ni kaina nan na yi rashin abokiyar zama mutuniyar arziki.
Baba, shi ke yanzu saboda Umma ta rasu an daina bani abinci a gidan nan.
Ya za a daina baki abinci ke da gidan mahaifinki? Haba.
Tun safe nake ibar ruwa amma ina ta hana ni abinci. Ko abin karin safe ba ta bani ba.
Baki karya ba amma ki wani ɗebe ɗeben ruwan? Koma koma, mu koma ciki. Mu koma in ji dalili. Je ki mu je.
Cikin sanyi za ta da ni ko wanne yanayi.
Je. Mu je, mu je, mu je, mu je.
Sannan ba ta sona kuma kullum
Wannan ai ba daidai ba ne ba. Mu je, mu je, mu je, mu je.
Rana ba mahanan ki sani shi Allah yana nan.
Mu je mana, tsoron me kike yi?
Na gun sarrafa gwani na sarkin
Ke Hasiya? Hasiya?
Sarkin
Hasiya?
Na'am. Ah, mai gida, irin wannan mafaraucin kira.
Mafaraucin kira?
Eh to, kana kwance ba za a bari ka kwanta ka huta ba?
An ki a bari ki kwanta ki huta. Yanzu Hasiya, tsakani da Allah kin kyauta ki sa yarinya tun sanyin safiya tana ta ɗebo ruwa, ko karin kumallo ba za ki bata ba?
To ai to inda da akwai da an bata. Ya ƙare ni.
Ya ƙare. Daga ni sai ke fa muka ci ɗumaman tuwon nan, kuma na ga ya ragu. Ki ce ba za ki bata ba?
To ai mai gida, gani ne ban ƙoshi ba shine na ƙara. Ta yi haƙuri. In an ɗora na rana ta ci.
To, wato ita ta zauna da yunwa kenan ko? Saboda ke kika sassaƙo ta.
Kin ga Asiya, ya kamata ki ji tsoron Allah, ki kula fa wannan yarinyar fa marainiya ce.
Komai nisan
To yanzu mai gidan banda abinka ni na ɗora mata maraici? Maraicin nan ne ma ya shafe ni, ya shafe ka, ba mu da uwa, ba mu da uba, kai ma. Ita uwa ma ta rasa, ga kanan a tsaye kuma ai. Maraicin ta kaɗan ta yi.
Nisan jifa.
Asiya, mutuwar uwa wasa ce? Uwa? Ke, wai ke wace irin bakar zuciya ce da ke?
Komai nisan
Haba malam, wallahi tsakanina da ku farar zuciya, zuciya ta fara tas ce tsakanina da ni da ku. Ya ni kaka ƙara ce man bakar zuciya ce da ni.
Idan ba bakar zuciya ba, ta yaya za ki sa yarinya tun safe ta riga ɗiban ruwa? Ɗan karin kumallon nan ki bata ta ci ki hana ta. So kike ta mutu?
Ai ba ni ce da ranta ba.
Zan yi maganin abin. Ke DJ? Dija? Kina ina? Zo.
Komai nisan jifa ƙasa zai dawowa.
Zo nan. Ina zo nan. Aje bokitin ba ke ba ɗiban ruwan. Iya wanda kika ɗebo ya isa haka.
Ga kishin ruwa, abinci masai na yi garuwa.
Zo nan.
Au ni za wa haka? Ni na ga wahainiya ma. Wallahi da ni kuke zancen za ku dawo. Wallahi za ku dawo. Ke za ta dawo ai. In kai ba zan iya maka komai ita sai na mata dukan sakwaran Legas za ta dawo ne a nan gidan. Da ni kuke zancen. Wani haɗin bakin tsumma wai mareniya. A wahainiya. Ba za a bayar ba kuma wallahi ta daina ci tana ƙoshi a gidan nan.
Allah sauƙi kina ina? Dija.
Na'am baba.
Abin da nake so da ke.
Ba komai.
Ki yi haƙuri.
Komai za ya shuɗe.
Na san wannan abubuwan dole za su tsaya miki a rai su riƙa damunki. Amma ya kamata ki sani duk ƙaddarar da Allah ya shirya wa ɗan adam, ko mai kyau ko mara kyau, bai isa ya guje mata ba. Amma maganinta ka fawwala wa Allah lamarinka ka yi haƙuri.
Haka ne.
Kuma da mu da ita dukkanin mu ranmu a hannun Allah yake. Ranar duk da Allah ya so ɗaukan mu ba wanda isa yana mu tafiya wajen shi.
Haka ne.
Ba ke kaɗai kike cikin damuwa da rashin mahaifiyarki ba, ni kaina a cikin damuwa nan nake. Wannan abubuwa da suke faruwa tsakaninki da innaki, don Allah kake sa su a rai.
Insha Allah.
Yawwa. Duk abin da ta yi miki, kika ji baki ji daɗi ba ki daure. Ita ma uwa ce a wajenki. Amma ki same ni ki gaya min ni zan san yadda zan bullo wa lamarin. Rashin sani ne yake damunta. Da ta san matsayin maraya a cikin al'umma, to da ke ta hanyar ki ma za ta nemi aljannata. Allah ya kyauta.
Amin ya rabbi.
Ni ina son in shiga kasuwa yanzu in je in fito. Da Allah kar ki shiga kuma ta ce miki wani abu ki biye mata.
To Allah ya kiyaye hanya, Allah ya bada sa'a baba.
Amin amin ya Allah. Sai na dawo.
Insha Allahu baba. A dawo lafiya, Allah ya bada sa'a.
Yawwa. Allah ya sa. Allah ya sa.
Mai nisan jifa ai sama ba zai zauna ba. Al'amarin soyayya yau na tsinci kai ban shirya ba. Na daina nisan kiwo in so bai zama amsa ba. A zuciya ya zauna mun yana taɓa mini.
Ke ina za ki je? Kin dawo ko? Wato ni za ki je ki gaya ubanki ƙarya da gaskiya ko? A kaina.
Ban faɗa mishi komai ba saɓanin gaskiya.
Gaskiya ko? Ai kin samo wukar da zaki daɓa wa kanki da za ta yi ajalinki. Wai ni kika shirin yaƙa a nan gidan? Za mu zuba mu gani ni da ke.
Ki yi haƙuri idan abin da na yi ya ɓata miki rai. Amma dan Allah dan Annabi ki daina min horo da yunwa.
Horo da yunwa? Horo da yunwa? Ai ba ki ga horo da yunwa ba tukunna. Sai na yi miki ukubar da za ta sa ki da kafafunki sai kin bar nan gidan. Sannan abu na ƙarshe bari in gaya miki. Ai ko ubanki na saka wa kara bai isa ya tsallake ba balle ke. Za ki wuce ki je ki ɗebo min ruwa ko kuwa? Munafuka. Ganta a zuza tana miƙa wuya kamar zakaran da ya haɗi wuƙa. Da ne kike zancen?
Ƙasa zai dawowa, komai nisan jifa ƙasa zai dawowa. Ina ta rayuwa mai ɗauke da damuwa, ga ƙishin ruwa, abinci masai na
Dija. Dija.
Me ke faruwa?
Ikon Allah.
Me ke faruwa?
Dija.
Rashin uwa ne ya sani cikin
Dija. Me ke zo yake a nan ke kaɗai? Kuma ga ruwan kin ɗibo, amma baki kai gida ba.
Sabira, ba na sha'awar komawa gidanmu. Tun da na rasa mahaifiyata, gidanmu ya zame min bala'i. Ba ni da ikon shakar iska a cikinsa sai an saka ni aiki mai wahala ko an tsangwame ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki yi haƙuri Dija. Na san rashin uwa babban ciwo ne. Barantana ke da ita ce komai naki.
Sabira, sai yanzu na fahimci irin abubuwan da Umma take kare min a rayuwata. Sai yanzu na fahimci irin gatan da na rasa tun da Umma ta rasu. Yanzu ko abinci ya fi ƙarfina a cikin gidan mahaifina.
Ki yi haƙuri Dija, ki yi haƙuri, ki daina kuka. Komai zafi maganin shi Allah. Yanzu ki tashi mu je gidanmu sai mu ci abinci, daga nan in so sai ki kai ruwan gida. Ki yi haƙuri. Tashi mu je.
Kuma kullum sai ta yi buguna. Wata rana ba nan, ki sani shi Allah yana nan. Hisabi na gun sarrafa gwani na sarkin iyawa. Sarkin adalci kenan ya fi kowa ƙwarewa. Komai nisa, nisan jifa, ƙasa zai dawo, ƙasa zai dawo. Komai nisan jifa, komai nisan jifa, komai nisan jifa, komai nisan jifa.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Inna? Inna?
Na'am. To. A'a. Sannunku. Yawwa.
Ina wuni inna?
Lafiya lau. Ya gida? Sannunku.
Yawwa.
Ya na ga jikin naku a sanyi.
Wallahi inna yunwa muka kwaso.
To ai ku kwantar da hankalinku. Ai na gama dambu tuntuni ku nake jira.
Yawwa inna.
Bari in shiga, ku nemi waje ku zauna, nemi waje ku zauna. Yawwa. Bismillah. Tabarma ga.
Yawwa innar mu, an gode.
Sannu inna.
Dija. Mu ba da himma. Mu ci.
Na gode inna, ni zan wuce gida.
Ba komai Dija. Ki gaida gida.
To gida zai ji.
To, Dija, bari ɗaura miki ruwa.
To Sabira, sai mun haɗu anjima. Sai anjima inna.
To ki gaida gida.
Wallahi inna tausayin Dija nake ji. Kullum cikin damuwa take. Baba Asiya ba ta kyautata mata kwata-kwata.
Ai dole ki ji tausayinta. Domin Hasiya muguwa ce, ku ne ba ku santa ba. Domin uwar Dija ma da ƙyar ta sha a hannunta.
Kafin ta samu sauƙi.
Inna, kin san yanzu har abinci ma an daina sa mata a gida? Wallahi Baba Asiya bata da imani, munguwa ce Allah.
Kai. Kuwa. Ai daman ba ku santa ba ne. Daman can ba mutunci take da shi ba. Domin uwar Dija ma da ƙyar ta sha a hannunta.
Ikon Allah. To yanzu shi baban Asiya, yanzu shi baban Dija ba zai iya yin komai ba, inna?
Ai wani lokaci ba ta yi a idon shi, wani lokaci kuma a idonsa take yi, domin baya iya komai, ta shanye shi.
Yanzu shikenan Dija kuma haka za ta zauna cikin damuwa kullum, inna?
Ai Sabira, sai dai kawai ta ci gaba da addu'a. In Allah ya kawo mata sauyi, ta samu miji ta yi aure, watakila ta samu sassauci.
Haka ne kam, Allah ya sa.
Ya Allah.
Ba mata mafita.
Salamu alaikum.
Ke, zo nan, zo nan! Shine saboda tsabagen iskanci na aike ki tun ɗazu ki je ki ɗebo ruwa, sai yanzu tun safe, sai yanzu ka kawo min ruwa nan gidan.
Gidan su Sabira na tsaya na ci abinci.
Saboda kwaɗayi ya ce ke gidan saboda gidan ubanki babu ko?
A'a, ba haka ba ne. Kawai dai na san ko na dawo ba samu zan yi ba, shi yasa na tsaya na ci a can.
Ye, lalle wuyanki ya isa yanka, amma ba laifinki ba ne. Halin wannan uwar taki kika na tsiya da mugun kwaɗayin abincin gidan mutane.
Ki yi haƙuri inna, ba na jin daɗin irin yadda kike magana akan ummata.
An faɗa an kuma zage ta, ya zaki ko zaki rama ne? Shararriya? Ya ha'ilaha.
Assalamu alaikum.
Saboda ni ke yana ne, shi ne za ki jika ni, za ki yi rashin mutunci ko?
Me yake faruwa?
Mai gida, kana kallon yarinyar nan saboda wai ta tafi tun safe, ka ga ruwan da ta samo tun safe, tana son ɗora girki, yarinyar nan wai ta tafi wai don neman ta faɗa, shi ne yarinyar nan har da murguɗa mun baki. Shi ne ta kwara min ruwa a jiki. Shi ne har da zagi na ta yi wallahi mai gida.
Zagi? Saboda rashin mutunci? Kika zage ta?
Haya, komai nisan jifa zai dawo.
Yawwa ma Rabiu.
Na'am.
A kafe ɗin da kake da shi, wanne ne mai sa ƙarfi da kuzari?
Shine Rizoli Cafe. Ina da Rizoli Cafe Creamer, kuma ina da normal Rizoli Cafe kagan shi ke sa kuzari da kuma karsashi.
Shi na fi buƙata. Zuba mun kofi ɗaya a leda.
An gama. Rizoli Cafe ɗaya tamkar da goma don wartsakewa, kuzari da kuma motsa.
Ne naku Abubakar Muhammad Sadiq, wanda aka fi shina Sadiq Pharmacy, mai cibiyar nan Gamji Islamic and Herbal Drugs Nigeria Limited. Wannan cibiya na ba da maganin ciwon suga wanda aka fi shina da diabetes ko hawan jini wanda aka fi shina da hypertension wanda yake shanye gefen jikin mutum. Sannan muna ba da maganin ciwon hanta wanda aka fi shina da hepatitis B ko C ko D ko E. Sannan muna ba da maganin kidney, irin kidney infection ko kidney stone ko kidney inflammation, shine ciwon koda. Sannan muna ba da maganin abin da ya shafi HIV, Wanda wasu ke ganin cewa ba shi da magani, shi ma yana da magani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma anzalallahu min da illa anzalahu shifa. Kai hatta sihiri muna ba da maganin shi, kai hatta wannan matsala da yake hana aure AS da AS muna ba da maganin shi, kuma yana canjawa ya koma AA a yi aure bi iznillahi ta'ala. Da dai sauran mugayen cutuka wanda lokaci ba zai bar mu ambace su ba. Wannan shine lambobin da za a same mu ko da yaushe in an kira ko a WhatsApp, insha Allah kuma magani zai samu mutum a duk inda yake a faɗin duniya.
Matasa su ne ginshiƙin al'umma a kowane ƙarni da kuma kowane zamani.
Honorable Bashir Hashim Tsano tsayayyen jagora ne kuma wakili ne na fita kunya.
Mu mata iyaye ne, mu ya kamata mu fara faɗin nagartar shugaba.
Zurmi da Shinkafi, lokaci yayi da ya kamata mu waye mu san waye shugabanmu.
Mun san yadda halin da noma yake a yankinmu.
A don haka muke kira gare ka da ka yadda ka fito takarar ɗan majalisa mai wakiltar Zurmi da kuma Shinkafi.
Honorable Bashir Hashim Tsano wakili ne na fita kunya.
Shi yasa muka yi tankaɗe da rairaya, muka zaɓi nagartacce, muka zaɓi jajirtacce, muka kuma koma cikin sahun matasa saboda da su ake dafa-dafa.
Don ƙasa ta kai tudun na tsira.
Wakilin da zai tsaya akan al'ummarsa.
Honorable Bashir Hashim ɗaya ne tilo.
Kuma tsayayyen jagora ne.
Zurmi da Shinkafi muna da buƙatar mai fikira, mai ilimi, wanda hankalin shi ya zo daidai da zamani, da zai magance mana matsalar tsaro, ya kawo mana kiwon lafiya, ya saisaita ilimi a yankinmu.
Wakilin da zai iya tashi ya faɗi matsalolin al'ummarsa, ba wakilin da zai gum ya shiru ya kau da ido ba.
Honorable Bashir Hashim Tsano matashi ne kuma na matasa.
Bashir Hashim Tsano, kai ka cancanci wannan yabo.
Domin shi ɗin tsayayyen jagora ne.
A kai guda a an so goma. Don kai ne za ka ba mu damar yin noma a yankinmu.
Alhaji Maina mai cika mudu haka yake. Na babbar kasuwar Gombe ba za a fi shi sauƙi ba.
Alhaji Maina mai cika mudu haka yake. Na babbar kasuwar Gombe ba za a fi shi sauƙi ba. Alhaji Maina mai cika mudu haka yake. Na babbar kasuwar Gombe ba za a fi shi sauƙi ba.
Matashin ɗan kasuwa mai jin tausan al'umma. Na babbar kasuwar Gombe shi baya gardama. Mai yin kasuwanci nasa.
Me ya ce?
Shi ne Alhaji Maina cika mudu.
Shi ne shagon ya cika haka maza da mata?
Ai shi haka kullun shagonsa yake, zaka ga ana dandazon mutane maza da mata saboda sauƙinsa da kuma cika mudu, ga kuma kyan abin da yake sayarwa.
Shi ko da me da me yake sai da haka?
Yana sai da masara, yana sai da shinkafa, yana sai da wake, kai yana sai da kalwa, har ma garin ɗan wake za ka iya samu a wajen Alhaji Maina cika mudu.
Allah. Alhaji Maina cika mudu.
Mu je a wajen Alhaji Maina.
Mu je gurin, mu je.
Alhaji Maina cika mudu ke.
Muna da busasshen tattasai, muna da busasshen tumatiri. Alhaji, muna da waken suya, Alhaji, muna da rogo, Alhaji, muna da masara mai kyau cashashiya Alhaji. A wannan wajen Alhaji, barkono ma akwai shi a wadace. Duk abin da kake so Alhaji muna da shi idan dai ya shafa kayan mu'amala na iyali a gida.
Allahu akbar.
Shi ne Alhaji Maina cika mudu.
Kwarai kuwa.
Alhaji Maina cika mudu. Alhaji Maina cika mudu.
Kwarai kuwa. Alhaji Maina cika mudu.
Alhaji Maina cika mudu.
Garin ɗan wake mai kyau na shahara. Sannan muna da garin tuwo.
Suna da Muhammad Abdullahi Tukur, amma fi na da Tukur dan kuma ni ne director na Rahama Drill Nigeria Limited. Eto gaskiya muna tona borehole, dan kuma duk wani abu muna tona borehole, muna yin drilling, muna rehabilitation, muna yin hygiene promotion, dan muna yin construction, muna yin general contracting.
Rahama Drilling Nigeria Limited.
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 Kamfanin haƙa borehole da samar da wutar sola.
Da ke garin Maiduguri a jihar Borno.
Ina masu buƙatar samar da borehole a gidajensu.
Ko na
Al'ummarsu.
Ga dama ta samu babba.
Za ku iya samar da borehole
mai nisan mita 400 a kan farashi mai rahusa.
har zuwa 1000 Rahama Drilling Nigeria Limited.
Ga sauƙi, ga inganci.
Wani ƙarin abun burgewa shine
Rahama Drilling suna sai da duk wani nau'in kayan aikin borehole.
Ga kuma biyan buƙata a ƙanƙanin lokaci.
Wani ƙarin abun burgewa shine Rahama Drilling Nigeria Limited za ku kira su a lokacin da kuke so kuma su zo a lokacin da kuke so.
Sannan kuma su samar muku da boreholes masu inganci a nan cikin gida Najeriya da ma ƙasashen ƙetare, kamar irin su ƙasar Nijar, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi da ma sauran ƙasashe maƙotan Najeriya.
Sannan su yi muku aiki a lokacin da kuke so kuma ku samu sakamako a lokacin da kuke so.
Rahama Drilling Nigeria Limited.
Takenmu shine
farin cikin ku shine abin alfaharinmu.
Wani babban abin jin daɗi kuma shine idan muka maka aiki za mu baka tabbaci na shekara 1 har zuwa shekara 2, wato warranty kenan.
Maza garzaya ku zama na farko, ko ku ɗauki lambobinmu kamar yadda kuke gani, za mu ɗauka a lokacin da kuke so, ko ku turo mana saƙon ko ta kwana, wato text message, za mu amsa muku a lokacin da kuke so. Rahama Drilling Nigeria Limited.
Mu ne lamba ɗaya.
Muna nan a Bolori Plaza, Sud 9, gidan madara kusa da gidan mai na NNPC akan titin zuwa Monday Market a Maiduguri, jihar Borno, Borno State.
Kawai mu kira su lamba ɗaya. Rahama Drilling. Komai nisan jifa zai dawo, mu kiyaye kar mu aikata mummuna.
Komai nisan jifa zai dawo, mu kiyaye kar mu aikata mummuna.
Rabbi tabara tsare mu da dukan kunci, ko wata damuwa da za ta hana bacci. Har shekar ya furta kalma mai ɗaci, kukan kurciya jawabi daga zuci. Rabbi halaliya muke so ga abinci, kai mana kariya da aikin ganganci. Kar hannu ya ce sai ya toni muruci, Rabbi tsare ni kar ka bar ni da mummuna. Komai nisa na jefa zai dawo, in tsuntsu ya ja ruwa kan shi ya jawo. Ba a haihuwar gyaɗa ba ta da bawo, kyan tafiya a bar gari kuma a dawo. A ruwan damuna kwari dole kawo, mai aika na ce ka dage bin sawo. Mai kwaɗayi shi yake yoye yawo, ruɗin duniyar gashi ne tsorona. Komai nisan jifa zai dawo, zai dawo. Neman aure a yau ba shi da sauƙi, da ba dan ba da na ce naki. Na yi gwagwarmaya kan neman haƙƙi, babu dare babu rana ina aiki. Tsananin rayuwa nake so ta yi sauƙi, mai mun hassada kamar ya sa taki. Banda uwa ba uba haka na taso, imani na rabo zai min rana. Mai haƙuri shi yake dacewa, mai jimiri shi yake iya kaiwa, mai sa'a ya fi mai dagewa, mai nema shi yake samowa. A haramun ba ta yin ƙosarwa, bishiyar ƙarya ko ba ta daɗewa. Wanda ka kyamata a yau wata rana sai ka ga ya nuna maka ƙauna.